So a jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan bidiyon namu, wato ma'ana na koyon hacking, wato ma'ana hacking class. So a wannan bidiyon zan nuna maka hanyar da zaka bi, wato ma'ana kai amfani da Termux ɗinka kafin mu fara tafiya, wato ma'ana can direct hacking ɗin. Wato yana da kyau a ce ka san wasu abubuwa dangane da wato ma'ana Termux ɗinka. So za ka shiga, wato ma'ana za ta buɗe maka kamar wato ma'ana haka. So idan ta buɗe maka haka, za ku ji ina cewa cd menene, ina cewa ls, su ls ls haka. So sannan kuma ina ta faɗin cewa su pwd. So duk ba ku gane ma'anar me suke nufi ba. So su w wannan, wato ma'ana wanda nake ce ma wato cd. So cd yana magana kamar shiga guri ne haka. So na ga dama yanzu sai in shiga, wato ma'ana irin folder da nake so. In ina son in shiga folder, so in rubuta ta a gaba a cikin nan, wato ma'ana gaba da wannan cd din. So in ina so sai in shige ta, in rubuta a gaba haka da na danna space. So ita kuma ls, kamar ls haka, zan yi amfani da ita ne, wato ma'ana wurin da zan wato ma'ana gane ina nake, wato wani location nake a cikin shi. Ok, bari mu gani. Kun ga dai gashi na rubuta ls. So da na tashi zan danna haka. So kun ga ganin ta nuna min ga inda nake. So a haka in ina so in gane cewa shin wace folder nake son in shiga, so kaga in na tashi zan rubuta cd, sai in rubuta wato ma'ana sai in samu inda nake son in shiga dangane da hakan, sai in shige shi kamar haka. So za ku ga nan zan shiga storage kamar haka, zan danne shi. In ka danna kai copy, za ka yi pasting. So ina so in nuna muku wani abu dangane da wannan, wato ma'ana abu nan din. Idan ya kasance ko da za ka rubuta, wato ma'ana kamar zan rubuta storage din, storage, so sai yana da kyau a ce daidai storage za ka rubuta shi, ba za ka rubuta shi wai da wasu wani ya fara da babban baki wani ya ƙara ƙaramin baki. Duk yanda yake a haka za ka bi da shi. So kun ga dai gashin nasa cd storage, zan danna haka, za ku ga sun ban haka. So ba su nuna min cewa shin ya na shiga ba, sai dai in danna ls sannan zan gane. Kun ga gayan ta nuna min na shiga ciki ma'ana kenan. So idan zan ƙara shiga, kun ga ina so in gano wato ma'ana duka folder kamar haka, sai in danna cd, sai in sake danna wato ma'ana wace folder nake son in shiga, sai in shiga kamar zan shiga download ɗin, zan yi copy, sai in yi pasting ɗinta. Kakka damu wai da ba wai kusa da gun take ba, lafiya lau zati na faɗa muku haka. Sai in shiga haka. So na shiga haka, zan danna ls. So kun ga ga nan ta jero min gaba ɗaya kayayyaki na, wato wanda suke akan wato wayata. So kun gani duk gashi nan, duk ganin ta jero min su. So idan kana so ka shiga, zaka ga wato ma'ana kana son ka shiga, za a yi ka fita, wato ma'ana nan ciki inda na shiga. So idan ka tashi zaka danna cd, sai ka sa space space dot dot, nan zaka rubuta wato ma'ana dot. So da ka tashi sai ka danna haka, sai ka danna ls. So da ka danna zaka ga gashi nan ta fito da kai ba. Sai in ƙara danna cd. Sai so in kana so ma duk ka fito gaba ɗaya, ko kuma kana son kai abin nan lafiya lau, kamar ta ƙi ta fito ma a ciki, kana ta sa ta ƙi ta fito ma, zaka danna wato ma'ana control C. So control C, kun ga ga nan yana da abin yana da matuƙar amfani. Da ka danna control C, so za ta fito maka duk inda kake tunani a ciki. So za mu yi clear yanzu. So kun ga ganin na yi clear yanzu. So yanzu ina so in gane wato ma'ana cikin wani file nake dangane da wato ma'ana system ɗin wayar gaba ɗaya. Zan rubuta ma'ana pwd. So zan yi paste haka. So kun ga ganan ta kawo ni. In kun lura can storage ɗin da na shiga, ga nan ta nuna mun storage lafiya lau. So in kana so, kun ga nan ina kana so ka gano inda kake so, sai in danna ls, wato ma'ana ls. So kun ga nan ta nuna mun ga cikin folder nan da nake so. Zan danna cd, sai in danna wannan wato ma'ana dot dot, sai in danna ls. So kun ga nan ta dawo da ni a ciki daidai inda nake so. Yanzu ina so in shiga kamar wani abu nan, wato ma'ana kayan wani haka ɗin nan. So kun ga duk inda tashi zan rubuta cd, sai in rubuta wato ma'ana space space, sai in yi haka. So kun ga za danna ls. So kun ga ganan ta nuna min komi a cikin nawa kayana ko. So bari mu danna cd, sai in yi ls. So kun ga cd dot space space, so ls. So kun ga ganan ta dawo da ni baya. So wannan abun na da matuƙar amfani. Idan ka san shi, shine zaka fara sanin ta zaka tafiyar da Termux ɗinka, sannan kuma ta zaka yi wannan abun a ciki. So sannan kuma yana da kyau a ce ka san wasu abubuwan bayan hakan, dan wasu sun yi min jawabin ta za su yi abu kaza, ta wasu ba san yadda za su yi su goge wani, to ma'ana wani abun nan ba a ciki. So hakan gaskiya yana da kyau, domin na ga eh lalle laifina ne da ban fara nuna dangane da hakan gurin ba, ya kamata ka bi ta gurin kai abun nan a ciki. So yanzu kun ga idan wato ma'ana muna so mu dawo baya ko mu danna wasu abubuwa, ko kuma muna son shiga folder duk bayan banda wannan wato ma'ana cd ɗin nan da zan danna, ko banda cd cd na zan danna cat, sai in danna wato ma'ana folder da nake so in shiga, kamar wato ma'ana wannan, sai in ya kwafi haka, sai in yi wato pasting din ta nan.
Wato da na tashi zan yi pasting ɗinta haka. So sai ku ga zan shiga. Ah, ok, ka can ne na ɗan samu matsala. So yana da matuƙar amfani in kai hakan. So tsaya mu ga. Bayan nan sai in kana so kamar ka ba abu permission haka, ko kuma ko da yake ba mu zo a nan ballantana a ci zaka abu nan ba, sai dai in kana son goge folder ne, zan nuna maka yadda zaka bi ka goge folder ko kai abu ba daidai ba a ciki. So kamar yanzu kun ga ina so in gane wato ma'ana shin abu nan da na yi can. Bari mu gani cd dot menene. Bari in gani wima ɗin nan in ga wato yana da matuƙar amfani ko bai da shi. Bari mu ga. So ls. Ok, kayana ne cikin ma cd din space space. So da na nuna muku da shi, kun ga yadda zan goge. Amma in ka tashi zaka goge, wato ma'ana folder, zaka danna, wato kaga zaka danna menene, rm, sai ka sanna wato ma'ana dash r dot rp rf. So da ka tashi ka danna dot rf ɗin nan, so sai ka wato ma'ana gaba sai ka sa folder da kake so, sai ka da ka danna za ta goge maka lafiya lau ba tare da kai wannan ba. So kun ga, inna lillahi, Allah sama bata share min abin dina ba. Okay, to ai shi ne. So kun ga na manta, a shi ban danna ma inda zan abin nan ba idan har na tsorata. Taɓdija. So duk wannan abubuwan wato ma'ana su ne waɗanda za ka bi ka abin nan ɗinka ka gane wato ma'ana yadda za ka yi abin nan ɗinka insha Allah. So a bidiyo na gaba zan nuna muku wato ma'ana yadda za ka yi amfani, za ka je ka sauke Nmap wato ma'ana a cikin Termux ɗinka. Kowa dai sani Termux na ɗaya, Nmap na ɗaya daga cikin wato ma'ana best hacking tools wato na gaba ɗaya duniya. So in kuka lura, bari in shiga ku gani wato ma'ana cikin abin nan ɗin nawa ku ga zahiri. So bari ku gani best, ku gani best, yau ganin best hacking tools. So bari ku gani. So kun gani, ga nan ta bayyana cewa Nmap menene, ga ta nan kun gani network mapper. So ga nan suna amfani da wurin za ta yi port port, za ta yi scanning din port port scanning, wato ma'ana na IP IP da kuma abun nan. So ba da kuma version version da kuma yadda za ta yi tracking din wato website haka, ta yi hacking din ta gano maka wato ma'ana port port na wifi haka. So wannan abin na ɗaya daga cikin wanda ko da mutum za ka ga kulle website ɗin shi, za ta yi amfani don ta nuna maka ta yadda za ka bi, wato za ta nuna maka bayanan shi da kuma yadda za ka bi duka sace mai ko website ko kuma wani abu na shi, ka gano kayayyakin shi. So a wannan bidiyon a haka za mu tsaya, sakamakon ma dai an fara ƙorafi da za mu ci direct kan tsaye akan wannan abin. So yana da kyau na gane kusan wa'annan abubuwan a ciki, so shi yasa na kawo muku hakan. Amma insha Allah a bidiyo na gaba zan nuna maka yadda zaka bi wato ma'ana kai je ka sauke Nmap, sannan kuma ta yadda zaka fara hacking da ita, so da kuma wato ma'ana sauran bayanan, saboda kun san na ga akwai hardcode, akwai abun nan Zenty, akwai sauran wa'annan da za mu Zphisher, Z Shadow, Net Shadow, wato ma'ana su duk gare su nan, Facebook abun nan database da kuma Facebook cracker. So duk ga dai sunan da yawa, duk zan nuna maka yadda zaka sauke su wato ma'ana a internet, kai sauke su kuma su zo su sauka a wayan ka, ka fara hacking da su insha Allahu a bidiyo na gaba. So an gode gode sosai sosai da kasancewa da Mubison TV. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa. Hakan zai sa mu tabbatar cewa lallai kuna tare da mu. So mun gode, mun gode.